Barka dawa biyu ke hankalinka ɗaya kuwa?
Yanzu nan aka sallamo ni daga Dawanau.
Ai na ga alama. Yanzu me zan iya yi domin ƙara maka kunci da takaicin rayuwa?
Registration na dawo ne.
Ka tabbata kawai ba za ka koma ka kama sana'a ba ko ka yi aure? Yanzu ganimar rodi ake.
Me yasa ka ce haka?
Saboda an ƙara kuɗin makaranta kuma karatu sai ɗan wane da wane.
Jira, jira, jira. Ba sabuwar gwamnati ta ce ta sauke wa ɗalibai biyan kuɗin makaranta ba?
Sosai kuwa, shi yasa muka ƙara domin mun raba ku da wahalar neman kuɗin makaranta. Kaga in ka tashi kawai ka koma gida sai ka nemi wata sana'a ko ka zama ɗan kanzagin siyasa ko zama majalisa. Ko kuma ka hau Twitter kawai irin su Ingawa, Magembu Mustapha ko Sani.
Eh to, akwai kakata da take asibiti, muke tunanin yau ko gobe ta karasa. Kaga sai in sai da gidanta kawai sai in biya kuɗin makaranta.
Za ka buƙaci abin da ya faru.
Insha Allah, amma za mu ringa samun wuta kullum ko? Kuma hostels ɗinmu da ajujuwanmu da labs ɗinmu duk za a gyara su zama irin na zamani.
A'a, amma VC da HODs da Senate duk za su sake sababbin gidaje, su sai manyan motoci kuma su ƙara auren mata biyu.
To, amma dai at least dai saboda wannan yawan kuɗin da kuka ƙara za ku sama mana aiki bayan mun graduating ko?
Yaro man kaza.
To yanzu dai nawa ne kuɗin?
Ka tabbata? Ɗora hannunka a kanka, kakkai magana. Buga mutanen gidanku ka ce su turo duk abin da suke da shi.